Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ka danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kai farkon zuwa ne, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu, zan nuna muku hanyar da za ku bi ku goge Facebook ɗinku bayan mutuwarku. Wato wata hanya ce da Facebook suka samar da ita wanda account ɗinka na Facebook zai goge kansa da kansa bayan rasuwarka. Mutane da dama sukan jin takaici da dama idan aka ce wasu bayan mutuwarsu kuma ga Facebook ɗinsu yana active, wato yana raye, wanda kuma babu damar a je a goge shi saboda ainihin SIM ɗin da suka buɗe ko kuma wani lambobin sirri su ne suka san kayansu. Sannan kuma yanzu ga shi Allah ya musu rasuwa, sai a shiga halin rashin sanin yadda za a yi a je a goge wannan account ɗin da dai sauransu. To a cikin wannan bidiyon, insha Allahu, akwai hanyar da za a nuna muku wanda in dai har ka saita, to bayan ka Allah ya yi maka rasuwa, to insha Allahu Facebook ɗin za a neme shi a rasa shi, wato zai goge kansa da kansa. Kun ga wannan hanya ce da za ta taimaka musamman, kuma yana da kyau a ce kowa wanda yake amfani da Facebook ya yi amfani da wannan hanyar domin ya je ya goge, saboda babu daɗi bayan ka mutu kuma wani abubuwan naka a lokacin kuma za su dinga bayyana waɗanda ka yi su a Facebook ɗin da dai sauransu. To kada dai in cika ku da surutu, kai tsaye bari mu shiga Facebook ɗin. Za ka shiga Facebook ɗinka ne kamar haka. Yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe domin ka fahimta. To da fari za ka ga Facebook ne kamar haka, wato Facebook Lite ba ta Opera ba. Bayan ya buɗe, sai ka duba nan layi uku da aka yi daga gefen dama, sai ka danna wurin. To idan ka danna, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, sai ka je ka nan inda aka rubuta settings, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai buɗe, sai ka yi ƙasa kamar haka, ka sake yin ƙasa, ka yi can ƙasa dai. Za ka yi ƙasa sosai, sai ka zo nan inda aka rubuta account ownership and control, sai ka danna wurin. Da ka danna, za ka ɗan jira kaɗan zai buɗe. To nan inda aka rubuta memorization settings, to shine inda za ka shiga, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka yi nan ƙasa haka. To ga shi nan, nan idan ka riga da ka saita za ka gan ya sa yes. To idan baka saita ba za ka gan shi a no. To yanzu haka ban saita ba. Kuma ga shi inda aka rubuta delete account after death, wato zai goge account, ya goge ko ya ɓace bayan mutuwa. Sai ka danna wurin. Da zarar ka danna, to ga shi nan inda suka yi bayani. Ga shi nan no, ai no, don't delete, wato yana no kenan. Yes, delete after death. To za ka danna nan yes ne. In ka danna haka, sai kuma ka danna saving. To da ka danna saving shi kenan, da zarar ka rasu, insha Allahu za ka ga account ɗin an neme shi an rasa. Yanda Facebook ɗin za su yi su gane eh ka mutu. To da farko abin da suke duba su tabbatar da ka mutu kafin su goge, za su ga yaushe, za su ga tsawon lokacin da aka ɗauka ba a hau wannan Facebook ɗin ba. Wato za su duba su ga an jima rabon da a hau wannan Facebook ɗin. Misali kamar shekara ɗaya zuwa sama sun ga ba a hau ba. Sannan kuma za su duba timeline ɗinka na Facebook ɗin, wato inda ake post ɗin da mutane suke. Za su na yawan ganin post ɗin da aka rubuta irin ko rest in peace ɗin nan, ko wane ya mutu, ko wani abu da kowane irin yare ka rubuta, to za su iya dubawa da su yi translation sa zuwa yaren da za su fahimta domin su tabbatar eh cewa ka mutu. To da ka yi wannan setting, in suka yi wannan dubawan suka ga ka jima ba ka hau ba, sannan suka duba suka ga an rubuta ka mutu a cikin profile ɗinka, wato ko timeline ɗinka, to kai tsaye Facebook za su yi deleting na wannan account ɗin bayan lokacin da suka tabbatar da eh ka mutu. To wannan ita ce hanyar da ya kamata a ce duk wani mai amfani da Facebook ya saita, saboda wani lokaci ɗaya kowa akwai abin da yake yi a Facebook. Wani yana yin abin arziki, wani kuma baya yin abin arziki. To ba daɗi kana abin arziki, ai kana yin abin da ba na bai dace ba ko wani abin, kuma ka mutu ka bar shi a haka, duk da in Allah ya nufa dole ka bar shi. So amma yana da kyau a ce ka yi setting ɗin, saboda ba daɗi a ce bayan mutuwarka kuma wasu abubuwa da dama suna bayyana, kamar yadda ba a so bayan mutuwarka a dinga bayyana munanan halayenka da dai sauransu. To kun ga wannan hanya za ta taimaka wajen yin wannan setting wanda da ka mutu, to kuma wannan Facebook ɗin ya tashi daga aiki shikenan. To wannan hanyar ita dai za a bi a saita. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu cika da imani. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗinsa. Na gode.